Assalamu alaikum zuwa ga mutanen kirki, azzalumai kuma da suke saurara ku kuma, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Nan wurin fadan gaskiyan kenan. Gabani mu have wani short discussion. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu, akwai kuma nambobinmu da ake daukawa kiran mu duk lokacin da muke shiri. An muka buɗe phone lines. An mutum kana da wani magana ɗaya biyu, you welcome to call in, ka zo ka faɗi. Amma ku tuna, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a shigowa gaya. Nan in ka shigo gonan Fuadu Umar ba ka sa takalmi ba, kaya shi ya sauke ka. Mutanen da suka yi wannan kuskure, mantuwa da suka shigo gonan Fuadu Umar, duka kun shaida abin da ya same su, kaya ya sauke su. Suna na yanzu ga suna fama fama, rarrafe suke yi, rarrafe suke yi, ba su son gaskiya. Cikin rayuwa, principle na gaskiya shine ka fada gaskiyan nan komin dacin gaskiyan, kowane lokaci ka faɗi gaskiya. Bai da lokaci fawo a ce wai safiya ne ko a yamma za ka faɗi ko a washe gari. A'a, kowane lokaci da ka gan shi, lokacin nan ake faɗin gaskiyan nan. Da wasu kuma miyagun mutane, kabiyansu ne, kiyayyansu yana kan masu fadan gaskiya, amma Fuadu Umar ba su iya shi faho, a'a, ba su iyawa. Da gansu wani stinky people da yake suna wurin nan, negative minded people, ba su da wani abu gabansu shi makirci. Mu have a discussion, tattaba su yanzu nan kada. Ya salam, wanda kuke sauraron mun na ce muku welcome to Qibla FM. In muna shiri kan Qibla FM, duka mutane she suna ta wato nasu tunani, kowa da nashi thinking. Wani shi ta tunani ya zai samu ya faɗi ma Fuadu Umar wani abu, ko yana da wani abin da yake zai faɗi ya shiga ƙwaƙwalwa na ya fahimtar da ni wani abu. Sai in ce wayannan mutane bakin daɗi suke yi su da yawansu, bakin daɗi ne jama'a, ba su yawa. An muna shiri duka duniya an shaida namban Qibla FM tana na abude. Amma wa'annan miyagun mutane da an gama tattaunawa, she ka gan sun zo ta kasa suna ƙoƙari yanda za su jawo ka ka samu irin fahimtansu. Ka gane ba, yanda za su kawo hujja su karyata wani abin da yake ka faɗi ko kun faɗi, ko a su kara haske kan abin ba. A'a, su jawo ka, su jawo mu, su ba mu irin fahimtansu. Shine wanne fahimta na aikin miyagun mutane, na batanci da mutane, na yi da mutane sharri, kage, kasafi da sunan addinin Musulunci. To wannan abin shi suka gan kaman ba za su yi ba, ba su yawa. Na farko, wani shanin addini, ka doki shanin addini ka zuba toka cikin idanun Fuadu Umar, za ka wahalar da kanka ne, bai aiki fawo. Wasu sun sani sai suna wani mantuwa mantuwa, wasu kuma ba su sani ba da yake baki ne. Amma duk wani ya je koya wani Larabci ɗaya, biyu, uku, in ka lura daga arewacin Nigeria, in ka shiga Ghana, in ka shiga Niger, in ka shiga Benin, in ka shiga Africa, shi ka gan kaman girman kai mai shi yana so ya tashi, renin mai shi sai yana so ya tashi. In bai shi koya wani guntu-guntun Larabci, bai koya Larabcin nan domin ya gyara zuciyan shi. Zai koya Larabcin nan ne ya ci da addini, ya yi ma 'yan wayan shi musulmai ƙarya, kage, sharri, kasafi. Shi ne abin da suke yi. Saboda wannan rayuwan ba su son sana'a. Ka ga wani da rigiman shi da zai iya ce shi babban malami ne, tambaye shi wani sana'a yake yi, bai da sana'a.
In Fuad Umar na gaya musu sai suna zafi, suna cewa kamar ka kuma ka buwaye ma mutane ido, ka bar su bar ba mu kuɗi muna ci da addini. Abin da nike so kenan, su taimake talakawa, ba katattin da ba ku son aiki ba. Nan ina matsalar wannan magana? Last week da muka zo muka shirin Cable FM, na sassake irin wanga magana. Wasu nairamai da sidimai sun shawara, suka ce suna da wani adadin kuɗin da suke son su karɓi cikin wannan watan azumi ga, amma Fuad Umar ya sa musu ido, ba kuɗin ya soma raguwa, ba bayarwa, gashi nan kaza kaza kaza. Na ce alhamdulillah. Manzo Allah yaushe ya ce ka zo ka zauna ka yi wato narakatiya a ta biyan ka kuɗi? Ya ce wai ka je ka yi aiki. Yana cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sunnan shi. Manzo Allah da kanshi ya aiki, sabban shi sun yi aiki. To kai ina ka fito da baka son aikin nan, baka son sana'an nan, baka son irin wannan abin naka ne? Kana ƙoƙari ka ta wato zaluntar mutane. In an faɗi kuma she ka gan sun yi zafi, su je su kawo maka hadisi, su yi dabara dabara, su ce kai kana faɗi musu gaskiya, sai su je su ce wai kai nan kana kin musulunci, ba ka so musulmai, shi yasa ne kake masa malamai su je su yi sana'a. Ya kin wanne zama kin musulunci? Soyayyen musulunci da musulmai shi zai sa ka ta faɗin gaskiya. Kaga malamin da ke aiki wanda bai yi wannan zaman kashin wando, bai maka sharri da kage da kasafi domin ka faɗa gaskiya fa, ba zai yi ba. Zai ji ni kawai ce ikon Allah, ce bawan Allah nan maganan da yake faɗuwan haka nan ne. Akwai wasu malumman da suke ga muna wa Kibla FM, wato Allah sassaka muku da alkhairi, domin abubuwan da kuke faɗi wani gaskiyan yana taba wasu, ba su saba ji ana gaya musu abin nan kai tsaye a fuskansu ba. Matsalan da suke da shi kenan. To ni manya manya bayan Allah ra suka faɗi muna haka nan, kuma alama kuma ya nuna karara kaman haka nan ne, haka nan ne. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mun Kibla FM. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ga abin mamaki da na taba wani magana, na yi tambaya har wa yau bayan kawo ba. Suna na Fuad Umar, kamar da kuka sani. Malamin da muka taba shi da gaskiyan yayi zafi, yana ƙarya cikin WhatsApp group da sauransu. In ka ga yana wannan magana domin ya kulle huskan shi da yake ya ji kunya, maganan da aka faɗin ya yi kama da shi, shi ke irin wannan aiki. In ya zo na maka maganan Fuad Umar, sai ka ce mishi ya buga maka muryan maganan da Fuad Umar ya faɗi. In ya buga maka ya ce gashi nan, to ka gane kamar malamin bai da case, na gama da shi ne. Amma bai buga maka, bai faɗi maka, bai faɗi maka. Shi dai zo a Fuad Umar gaskiya ya masa muna, ya masa muna, ya masa muku ta wani anya ya masa muku? Saka mishi wannan tambayan nan. Akan Kibla FM mai maganar nan, malam sa sautin ka buga mu ji me ya faɗi. Fuad Umar ya faɗi. Ba su yi, ya kara tona asirinsu. Don za ka ga malam ya zo ya kunna maka, sai ka ji muryan Fuad Umar yana gayawa malami, ka tashi ka nemi sana'a, ka yi zaman kashin wando, ka ɓoye bayan addini, ka ta ce a ta tura maka kuɗi cikin account. Bai dace ba, manzo Allah ba haka yi ba, wannan rayuwar kaskanci ne, kaka yadda ka yi haka nan. In malam ya buga maka ya kare, kai mai sauraron za ka yi tambaya, za ka yi tambaya, shin wannan malamin nan da ya yi hushin nan yana sana'a ko bai yi? To malamin bai so kai kuma hankalin ka zo wannan wurin nan. Kisa kaga ya kamata ya lauye maganan na ya lankwasa shi tura maka. An ba haka ba, ai da she ka gwada me ya faɗi.
Don duk mai hankali, mai wayo da ya ji irin wannan magana, ya san kaman gaske Fuad Umar ke fadiwa. Ya sani, ya san kaman gaskiya ne ke fadiwa. Shi yasa wannan maganan da muke yin kan Cable FM, muna faɗi gaskiya ne tsakani da Allah. Shi yasa abin da kake ya kamata ka lura ne, wa'anga elementin da suke ci da addini, suke rakan wa ba su kuɗi, a ba su kuɗi da suna addini. Kun ga mu ba mu yi haka nan. Te wai a zo ka kawo wani kuɗi ka yi, a'a. To ka gan shi ke ba mu ƙarfin fadan gaskiyan, shi ne maganin nan fawo. In kai kuma kana saulara, sai kana tambayan kanka, ya Fuad Umar ke yawan faɗin gaskiya, me yasa yake mase ido ya fadan gaskiyan? Sirrin ciki ne ka nemi sana'a ka yi, ka cinka da shanka, kada ya zamana kan bara ne, kan ka zo ka duki suna addini, ka wulga wani murya ɗaya biyu, sai ka ce ga bank account ka saka maka kuɗi. In dai ka kiyaye wannan, to za ka yi kana faɗin gaskiya, kowane ne ka faɗi mishi gaskiya, kowane ne, ko gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Dan Sharri, ko shi ne ma ka faɗi mishi gaskiya, baka gudu ka faɗi mishi gaskiya. Shi da kanshi ma ya je gida in ya ce kai, Fuad Umar ya ce mishi wai sunan shi Abdullahi Umar Dan Sharri, matan shi ta ce haka nan ne, ana ce ka bari ka kiya. Matan shi ma ta faɗi mishi gaskiya, ta ce na ce ka bari ya jima baka bari ba, gashi Fuad Umar ya baka sunan nan, kuma sunan shi ne Abdullahi Umar Dan Sharri, shi ne gwamna na jihar Kano, Nigeria. Shanin shi ba gaskiya, ba adalci, ba fairness, ba justice, duniyanci ne kawai ya je gaban shi. A fasa tsakanin zumuncin musulmai, a yi siyasa da shi, a create tension tsakanin peace loving people domin a raba su, shi dai ya samu biyan bukatan shi. Wannan sunan kuma duk wanda ka san tarihin shi, ka san kamar sunan shi ne ya karɓe shi, ya karɓe shi. Abdullahi Umar Dan Sharri, gwamna na jihar Kano, Nigeria. Da ake zama wannan wurin, wasu shakiyai da ba su son gaskiya, suna kin musulunci, ba su son cin gaban musulunci, da ya nuna makircin shi ya isa, shi suka ba shi suna Khadimul Islam, Khadimul Islam. Na ga wani hoto da aka gwada, gashi na ya saya ya yi wuyan shi haka kamar wani kumurci, yana saye wani ba da sallah, wani ba da sallah. Da ce shaki wannan makirin mutum mai sharri yana saye yana ba da sallah. Ba adalci, fi kulubihim maradun, su kenan. Ba imani, ba tausayin dan adam. In an fike ƙarfin mulki, a wahalar da kai. Kullum sojoji, 'yan sanda ta tura ma mutane talakawa, ana fitininsu, ana disturbinsu, a zuwa ɓoye bayan addini, a cewa addini ake yin nan. Dukan ga duka ai rashin adalci ne. Kowa ya sani, kowa ya gani, ana maganan shi. Mutum ba ka karyata rashin adalcin nan, sai dai ka koma zage-zage, cin mutunci, ka koma wani personal zage-zage. In ba haka ba, zo ka karyata wani. Duk lokacin da muke shirkan Cable FM, duba, zan ga muku wani abin da ya kamata ku lura da shi. Instead wa'annan mutanen nan da suke cikin makirci su zo su kare kansu kan maganan nan, ƙoƙarin da suke yi shine Fuad Umar nan su sai shi, su ƙwace hankalin shi da tunanin shi, su kawo wurin su ya zama irin nasu. Ƙoƙarin su kenan fa jama'a, ba ƙoƙarin su ne su karyata maganan ko su ce maganan gaskiya ba ne. Ba ƙoƙarin su kenan ba. Ƙoƙarin su shine Fuad Umar nau shine suke buƙata, hankalin shi nan ya change ya zama irin nasu. To wani lokacin nan sun bari mishi sharri, sun bari mashi kuma kage, sun bari ma Fuad Umarin kasafi. Lissafin su kenan.
Amma ba su iyawa fa. Ku naramai masu ci da addini, ya za ku iya ku yi wannan, ku achieve wannan goal? An ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba. Shi yasa suke in mai shi frustrate, kaga wani na nan ya kira ɗaya, aka na kira maka fata alkhairi ne, ina son yi maka wani sako. In yayi sako munafunci ɗaya biyu, shi ba shi red card. Da na zuba mishi red card, shi koma ya shiga makirci. Ah, gaskiya ne wannan magana na ji, a shiya ne, shiya ne. Amma kai da kake expect kamar ka zo ka yi wato baki ɗaya da Fuad Umar a zalunce talakawa, ya kake samani ya happen haka nan? Kagan ba su tunani inda suke, inda suka tashi, sun tashi cikin corruption, sun tashi cikin filth, hankalinsu ya rube, mugunta da kiyayyen juna da shi suka tashi. Yasa ganinsu za su kama kowane ne su ba shi wannan ra'ayin nan, wannan fahimtar nan. Shi suka find out kaman Fuad Umar ba su su penetrate, ba su yawa. Kuna son ku fahimtar da Fuad Umar, ku kuna da mulki cikin Najeriya nan, jihar ka da governor ga ya ɓangaren ku yake, senator ga ɓangaren ku yake, wani ba ma, shi yasa ni kuma in zo shiga wannan ɓangaren nan. To hell with you. Wa ga muku mu wannan abin ya dame mu? Wa ya gaya muku irin wannan abin mu ya dame mu? Governance ya wanda yake an je shi na kwana biyu she labari. Eh? Wani aiki ma zai baka ma zama permanent? Wani kuɗi zai baka ka ci ba bai karewa? Think about those, ka ta irin wannan tunanin nan. Ka zo ka gane kamar ba dalili abin da ya sa in kana yin abu za ka ɓoye gaskiya. In kana irin wannan zurfin lissafin, ka gane ba dalili ka bari wani ya masa maka, balle wasu toys, wasu mutane ragwaye toys waɗanda yake su rubutu ne suke cin mutunci da shi kan Facebook, kan WhatsApp, kan Instagram, kan Twitter, kan TikTok, kan YouTube, zage-zage. Da sun ji an faɗi wani gaskiya daga Kibla FM, sai su rubuta zage-zage, kai, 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 kutumar kazanka, kai kaza kaza ne. Kauyawa zalla, ido su bai buɗe ba. Kauyawa low level, kauyawan kuma cikakkun kauyawa ne, idon su bai buɗe ba. Rigima dai suka yi suke yin, sun samu wani dai waya, wayan da yake an sassa wani MTN and all those network kan da yake suna su sa wani naira 10 10, suna shirme, suna wawanci. Shi kawai ne. Yi productive mana. Yi gaske da wannan hanyar mana. Yi adalci. Yi wani positive mana. Yi wani positive. Wani abin da yake yana da tsafta. Amma kai kwarewanka duka shine wurin sharri da kage da kasafi. Shine kwarewanka. Da shi suke takama jama'a. Waɗannan mutane nan duka, ku lura da su, da me suke takama? Banda a ce an je an daddasa karatun malam wanga, an mishi sharri, an je an daddasa sunan wani a karatun da yake yi, an zo an lankwasa, an mishi sharri, an mishi kaza. Banda wannan nan, da me suke takama kuma? Just ka yi wannan tambayi ma kanka wannan tambayan ga. Tambaye kanka, in banda wa'annan abubuwan, in ka fi da shi ka aje gefe, da me kuma suke takama na ramai? Shaida wannan abin ga suke survive, da shi suke tafiyansu, da shi kuma suke ci suke sha. In ka fi da wannan abin nan, ba su da na faɗi, ba su da na ci. Shi ne maganan nan, domin an karɓi kuɗi hannun mutane cikin mobile money, an ce ku sassaka kuɗi, an shari'a kage. Kullum kenan, abin da ake ciki kenan. Ka je Kano, Nigeria, ka doki misali, wato Malam Abdallah Gadon Sharri, doke shi misali, Yana wurin, yana cikin wanda suka daddasa karatun Sheikh Abdul Jabbar suka min shari. Kowa sani, kowa ji. Yazo ya ce zai mishi raddi. Yaji wani yazo ya ce kaza, ana ta yi, ana ta yi, kuna wahalar da innocent people da gangan saboda siyasa, romun duniya. Akwai manya-manyan wato mutanen da yake suna kin musulunci cikin Najeriya, ba su kannan musulunci, suna zuwa kauyuka cikin Najeriya suna jan musulmai suna sa su cikin addinin Christianity cikin Najeriya. Ghana ma akwai wuraren da yake ana yi, amma na Najeriya ya yi wari. Suna shiga Kano su cire yayan musulmai suna sa su cikin Christianity, suna shiga Kaduna, suna shiga awace arewacin Najeriya suna shiga. Wani kwanakin ga da ya wuce an kawo muna wani video mun gani, ga sunan an tubar da su, an sa su cikin addinin Christianity. Aka ba su Bible, aka fahimtar da su kamar Annabi Isa alayhi salam wai Allah ne. Su kuma 'ya'yan musulman nan suka yadda kan hakan nan, yanzu sun koma wannan addinin nan. Abdullahi Gado Shari da sauransu, ina tambayan so nawa suke wazi su ƙauna, excuse me, so nawa suke wazi domin su ƙauna irin wannan mutanen da yake suna ci muna tuwa kwariya da wannan jawo wanda suke yi ma yayan musulmai suke sa su cikin wannan addinin nan, suna wannan aiki da zafi-zafi. Amma me yasa kowane lokaci ranar Juma'a in ya kai, in za ka ga malumma suna wa'azi, za ka gan 99% su wa'azin da za su yi radi-radi ne ma 'yan wayensu malumma, shari-shari ne da 'yan wayensu malumma. Kage kage ne, wani ya ce kaga zuba mishi ake bara aika bara. Wannan wuraren nan ba su zuwa su yi wannan aikin nan. Ni abin da ke bani mamaki da Abdullahi Gadon Kaya, Abdullahi Gadon Sharri da ire-iren shi wanda suka kware cikin makirci, shi ne kun ce kuna son ku yada addinin musulunci. So nawa kake gan Abdullahi Gadon Shari ya tashi yana shiga kauyuka cikin Najeriya yana wasar da addinin musulunci, yana yadawa? So nawa? Shi dai zo na wurin nan da shi da matan ga zuba su gaban su kaman wani 30, su ta duban agu, su duba dama, ya zuba wanda ya zuba shari, ya tak yan wayen shi maluma, ya tashi ya wuce a mishi kabara. That's it. Ka gani bai dace ba. Kun gani bai yin sunnan nan da kyau. Ba masu ba ne, yeah, yana da wani ɓangare da yake yana yin shi daidai, amma munafunci nan da ya shiga cikin shanin shi nan yana shiga hanya, ya cire wannan abin ya aje shi gefe. Kaga wannan shawara ne mai kyau muke bashi, domin wannan munafunci yana hana ka yin aikin Allah nan cikakke. Aka gani yana hana ka. Ka gani duk da magana da nake bashi na shawara, ban ce maka ba musulmi ba ne, musulmi ne. Abdullahi Gado Shari musulmi ne, amma shari shari da kage kage nan da munafuncin nan yana derail aikin shi, ya fi da shanya shi ya samu straight path ya bi ya yi aikin shi da shi. Shi ne abin da ya kamata. Kaga wannan shawara ne cikin wannan watan azumi. Abdullahi wato Gadon Kaya, Abdullah Gadon Kaya, shine Abdullah Gadon Shari nan kenan, Abdullah Gadon Kaya. Muna roƙon Allah ya wanke zuciyan shi, ya wanke zuciyan wannan mutumin nan, ya guje fadan ƙarya, bai da kyau. Professor Ibrahim Makari, Abdullah Gadon Kaya ya mishi ƙarya, daga baya bishi ƙasa kuma yana bada hankuri bayan an ce ƙarya ne. Professor ya zo ce kawo hujja. Kun gani, duka an gani. Manzan Allah kuma ya ce mumini bai ƙarya. Nan shi Allah ya tona wato asirin shi, ya nuna ma duniya kaman ba mumini ba ne. Kun ga ba ni na faɗi ba, ba ni na kulla ba, shi Allah ya nuna ma duniya karara kamar Abdallah Gadon Kaya Kame kame ke yin daɗin baki na da yawa bakin shi da iya yin Hausa, amma ba mumini ba ne. Ƙarya na cikin shanin shi, bakin shi, lebun shi, in magana ya fito, ƙarya na fitowa cikin su da yawa. To Allah ya wanke bakin shi, ya bar karya, ya bar sharri. Kun ga addu'a ne. Amma mugun mutum wanda yake bai son shi Abdallah Gadon Kayan ya yi fushi da wannan addu'an da na mishi. Addu'a ne, kyakkyawan addu'a na mishi. Ka gani, da yake ina son batun shi fawo, sai ya sa na mishi wannan addu'a. Inda ban son batun shi, bai mishi wannan addu'a. Amma na ce cikin wannan wata azumin ga, Allah ya wanke zuciyan shi, ya bar sharri, ya bar kage, ya bar kasafi, ya fidda munafunci cikin shanin Abdallah Gadon Kaya. Addu'an da nake mishi kenan cikin wannan wata azumi. Shi da kanshi Abdallah Gadon Kaya in ya ji ma ya ce amin, don yana buƙata, ya san yana buƙata addu'an nan, yana buƙata ƙwarai ƙwarai wannan addu'a. Kuma ina fata wannan addu'a kuma kan wato Bello Rago, sunan shi Bello Yabo, Bello Yabo, shi wannan malamin da ke Sokoto, Nigeria. Shi kuma ina mishi wannan addu'ar nan. Gashi na ire su dai wanda yake sun kware wurin wannan kage da sharri da makirci, fitina rayuwar mutane, musu sharri, a kira su kuma su yi rantsuwa, su rantse da Allah akan magana na su gudu, su ce ba za su yi ba. Muna roƙa Allah ya wanke zuciyansu su bari wannan rayuwar nan. Ka gan abin yana da cin rai, yana da ban kunya. Ka gan ga babban mutum, ga fari-farin gemu, Bello Rago, ka saya kan mambar ka ta zagin yara, yaran da suka yi ma kai jika da su ma, ka ta zagi, ka ta sine sine musu, ka ta musu maganan fato shi ka rasa. Ka gani, shi ma muna fata Allah ya dago hankalin shi, ya hada da shekarun shi su yi daidai. Addu'an da muke ma Bello Yabo kenan cikin wannan wata azumi. Ina musu addu'a ne sannan kafin sallah mafau. Addu'an da nake musu kenan, Ubangiji ya daga wato hankalin Bello Yabo, ya kawo wato da idan kuma daga hankalin shekarun shi, ya kawo su wuri daidai, domin Bello Yabo yana yin abin shi kamar yaro kankani wani lokaci. Sai ka rasa shekarun shi nawa ne, kana mamaki, kana mamaki. Ya samu muna fata Ubangiji ya karɓi wannan addu'an nan. Ka gan kana so mutum, shi kana mishi addu'a mai kyau, addu'an da in Allah ya karɓi addu'an nan zai taimaka mishi ya gyara mishanin mishi. Kun ga wannan addu'an da nake musu ga duka addu'a ne mai kyau. Ka gani, waɗanda yake mugayen mutane su sun yi fushi da ni kamar me yasa nake musu addu'a, amma ni na musu addu'a domin suna buƙatar wanke su, kuma fatan mu kenan su zo mu yi aikin Allah nan tare kamar da manzo Allah ya ce a yi. Kada a yi makirci, kada a yi sharri, kada a yi kage, kada a daddasa karatun mutane ana lankwasawa domin a fitini rayuwarsu. Addu'an da muke musu kenan. Ta wannan ga kai, duk mutumin kirki ya kamata ka amsa amin. Duk mutumin kirki, ko baka son batun Fuad Umar ma, addu'an gade ka ce amin. Ina da imani wanda suke saurara da dama dai sun rubuto amin, sun rubuta amin kan wannan tambayan ga wannan addu'an da na yi. Sun ce amin domin addu'a ne mai kyau. Kai, in baka duba fa babban mutum kamar Bello Ragonga yana ne yana bin shi kamar yaro kankani, wato zage-zage da ci mutunci mambar. Shi yasa na yi wani magana, maganan nan ba wanda ya zo karyata maganan nan. Na ce da aka ce wai al'ulama warasata anbiya na, malamai su ne magadan annabawan. Sai na ce kamar ba batun su gadon sharrin ga ke yi ba. A'a, su wani Bello Rago da sauransu masu cin mutuncin mutane, musu karya da kage da sharri da kasafi, wallahi azim ba sunan kan tafiya yanda manzo Allah ya ce a yi tafiyan nan. Domin ba wanda zaka ce mini kaman manzo Allah ya yarda ma dan shi karya, ya yarda da yi ma dan shi kasafi, kage, sharri, ya yarda da cin mutuncin mutane. Manzo Allah bai yi wannan ba. Yasa in zaka yi irin tafiyan manzan Allah, wa gangan da ka karo cikin, wallahi wallahi ba rayuwar manzan Allah ba ne. Ba kan da za ka yi ka zo ka yi wannan abin nan ka ce muna kaman Kai ka gaje wannan abin na wurin annabawa, magadan annabawa, bi ma'ana abin da za ka yi ka gado ne ka kirkiro wurin annabawan nan kake copy, ka kuma ka yi wannan rayuwar nan. Tsakaninka da Allah, ka duba Bello Rago da rayuwar da yake daga Sokoto, Nigeria, rayuwar manzo Allah ne? Tambaya nake yi fa, shi yasa nake mishi addu'a. In ka duba rayuwar da yake yi, tsakaninka da Azza wa Jal, in ka karanta tarihin manzon Allah da ways shi mai kyau, rayuwar Bello Yabo ya kama da rayuwar manzon Allah? Example ne. Tambaya ne, kai da kace eh, sai ka zo ka yi magana. Ba ka yi saka ce daidai ba ne ko ya kama ba. Domin cin mutunci da zage-zage, arima wani lokaci da bakin shi Bello Yabon yake fadiwa kaman wurin manzo Allah ya koya zage-zage da cin mutunci. Ya ce wai Abubakar ya yi zage-zage ya ci mutunci, Umar ma ya yi, mai gidansu ma shi kuma ya yi wannan zage-zage da cin mutunci. Shi ya fari wannan magana. Ta kaya da kamar manzo Allah ya yi wannan rayuwa. A kagan nan in ana batun magadan annabawan nan, ba batun su Bello Rago ke yi ba. Ka gani, hujja ke nawo. Irin wannan gaskiya muke faɗi musu kan Cable FM, she ka ga ransu ya bata, sun yi zafi, ce gaskiyan ya yi yawa. In kun faɗi gaskiyan ma she ku bari kwana biyu kuma mana, amma she ku ta nanatawa. Fuad Umar ta nanatawa, yana nanatawa, yana ta nanatawa. To gaskiya kuma yana buƙata ana yawan nanata shi. Me yasa? Tambaya na nan fa. Gaskiya yana bukatan ana yawan nanata shi. Shi yasa in kaga wani ya dage yana ta nanata abu, ko suna ta wato repeat abu, suna ta yadawa abu ɗaya su ta yadawa, me yasa? Tambayan nan ga amsa. Amsan shine kariya ta fi gaskiya yawa. Ka gane ko? Kariya cikin duniyanmu, yawan karyan ya fi gaskiya yawa. Sai sa ya kamata ana nanata wani a matching su boot for boot, a kawa bin nan, ga sunan left and right su yi tafiya. At that time nan kana gan karyan nan, wannan wuri kuma na kana gan gaskiyan nan, hankalinka ka clear, ba ka cikin wani shakku, ba ka cikin wani a yaudare hankalinka, a ja ka cikin wani abin da yake ba gaskiya ciki. Domin kana gan karyan nan, muna so mu make sure kamar wannan lokacin kuma nan kana gan gaskiyan nan, ka auna biyun duka. Amma nairamai da miyagun mutane suna son lokacin da aka ji karyan nan, kari ya zamana ana jin gaskiyan na wurin nan, balle mutane su auna da wuri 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 su gane gaskiyan. Suna gudu wannan abin nan. Me yasa? Domin in gaskiyan ya bayyana ya wasu, ci da addini ya ragu. Shi san ka duba wanga naira mai cikin su nawa ne bai je ya buɗe US dollar account yana ta yadawa a tura mishi kuɗi ciki ba? Tambaye kanka. Cikin su nawa ne bai je ya buɗe bank account suna cewa tun ce ku jama'a ga account number mu, ku saka muna kuɗi jama'a? Cikin su nawa ne? Kaka ne ci kenan da addini. Pointin duka kenan. Abin da kake ci ciki da addini, kana ci da addini, in ka zo da wato duniyanci, yunwa, ka hada su, shi dai ka zama babban bawan Allah, za ka samu kiyayewa. Domin wannan kwadayin yunwan nan ya sa ka baka fadan gaskiya, ya sa ka imaninka ya ragu. Komi manyan-manyan ayoyin da zai fito bakinka, zuciyan nan fa, cikin zuciyan nan, inside zuciyan nan bai da clean. Zuciyan nan, inside nan, kiyayyen mutane zalla ne. Sannan ka kare kuma cikin zuciyan malamin nan baki kiyayyen mutane, cikin wayan hannun shi kuma dase-dasen audio su mutane zalla cikin komin shi makirci. Ya salam, zuciyan shi dauda.
Wayan hannun shi dauda, ka gani, komin shi dauda, amma ya tashi wai magadan annabawa. A'a, akwai magadan annabawan nan, amma ba wa'anga shakiyan nan ba su ciki. In ka ce suna cikin, ka kaskatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce irin wannan shirmen nan, ya wuce wurin nan nisa. Komin shi clean ne. In za ka yi wato kwatanci da manzon Allah, to ka shirya ka yi aiki mai kyau. Kaka zo ka yi shirme sai ka ce wai a kara faɗi gaskiyan nan. Mun faɗi gaskiyan nan kowane lokaci. Kibla FM kenan fa. Da ka zo da wani manya-manyan larabci, ka zo kana wani hey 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 hey, in kana kare wasu a ce to mun ji Allah ya ce, annabi ya ce na mun ji haka nan ne, mu aje wannan gefe, mu tanka dai maganan kai nan na bakin kan nan. Kai ne makaryaci nawo, ba maganan Allah nan ba ne, ba maganan manzo Allah ba ne, kai ne makaryacin. Isa da kai da maganan Allah da maganan annabin shine maganan Allah nan, da kai da maganan Ubangiji babu ɗaya ba ne. Iza komi iya karantawa shi da murya mai daɗin da za ka yi. Larabcin nan bai sa makircin kan nan ba mu calling shi out. Kana takama da wai iya larabci ne. Abu Jahal babban balarabe ne, gwani ne cikin iya larabci, zanuwan shi kuma mai kyau, amma babban makiri ne, babban munafiki, babban makiyin musulunci. Isa ba auna irin wannan abubuwan da wato ba aunawa da iya larabcinka. In ka larabci ba shine maganan ba, ba da shi ake aunawa ba. Ina neman wani ɗaya ciki duba, duk lokacin da aka zo aka haɗu kan Cable FM ana tattaunawa, ku lura, ka ganga wani na nan yayi wani magana nan, wannan wanda bai rayu da maganan shi nan, in ya zo in ya kira wannan shirin ko in ya zo kan Cable FM, shi manta da wanda ya yi maganan, wanda ke saye kan wani hujja ya yi maganan nan. Amma shi yana so ni ya fahimtar da ni, ya jawo hankali na ya zama irin nashi. Ga wanda zo ka ku challenge mutanen nan mana, in kun ce suna su makaryata ne, ba su faɗa gaskiya, guduwa me kuke yin? Ga suna mana, face them. Amma shi yan kaman Fuad Umar ne, Fuad Umar ne, me yasa? Tambaye kanka. Fuad Umar ne suke son hankalin shi ne su kwato shi, su kawo ya zama irin nasu, su yi amfani da shi, su yi makirci da taimakon shi. Amma shi wannan abin nan bai work, bai aiki. Fuad Umar yana da strong and independent, bai work. Matsalan su kenan na wato na ramai shine. That's the problem. Akwai wani malamin da yake ban san shi ba, yana Nigeria, ya yi wani sako musamman ya turo to Cable FM. Ya ce cikin wasu abokanan shi ya ga wasu cikinsu suna wato wani maganan da yake na hasada, na bakin ciki, na makirci. Menene shekoro abin da ya ce ya ji suna yadawa? Amma sai ya ji Cable FM ya saulara, yake ce min kaman wa'annan miyagun nan ɓangaren akidansu ɗaya suke, amma shi gaskiya tsakanin shi da Allah, abin da nake fada muke fadiwa kan wannan tasha Cable FM wai gaskiya ne, wai gaskiya ne. Kuma wanda kaga yana mishi zafi, yana taba shi, ya ce ba shakka a kaga wato nama ne ka hada shi da wuta, ya za kari ɗaya ji zafi, ka gani.
Shi bai wannan misali ba, amma misali ni ne nake baku don ku fahimce maganar da yake fadiwa. Nama ne, ka hada naman nan da wato wuta, me zai faru? Ka gani ɗaya ƙone, kuma wanda zai ƙone naman nan ya sha wuta. To yanzu miyagun mutanen nan, duk lokacin da ka ce su bari wannan makirci, sharri, kasafi, kage, cin mutuncin mutane, kulle-kulle sharri, ka ya da karya game da mutane, ku bari. Tun lokacin da ka faɗi wannan maganan nan, sai ka gan jikinsu na zafi. Definitely ka san kaman mutanen banza ne da yake maganan she musu kaman da su kake. Ka gani, shi yasa duk inda mai shi yake yana sauraron shirin, ko ba ka fada sunan shi ba, shi ya san yana ciki, ya san yana ciki. Dole mai shin ya san yana ciki, domin ya san kaman abin da ake faɗi wannan zaman shi kenan, aikin da ke yi kenan. Ka ga mai shi ya za saya cikin azumin ga wanda zai ba da sallan tarawi. Tarawi ya sa waya aljihun shi, wayan da ke cikin nan wato shirme zalla. Karatun da suka daddada sanin sharrin da suka malumma yana cikin wannan wayan nan. Saƙon da ya bayar na batanci ga mutane cikin WhatsApp group yana cikin wayan nan, ya sa gaban shi, ya sa gaban Allah, wai Allahu Akbar, wai yana sallah. Mutanen banza, wai yana sallah, wai shi na da imani, yana karance karancen ga da an buɗe wayan shi za a gwada ma mutane abin da ke cikin wayan nan, za ku kama kanku ce subhanallah. Malam, sai za na ce muku wayan ga ba magadan annabawa ba ne. Magadan annabawa suna da tsada fawo. Manzon Allah mai tsada ne. Kafin ka zama ka shiga cikin wannan magadan annabawan na mau, kafin ka shiga wannan sahun ma, shaida aiki fa, shaida aiki. Ba ka je ka karanta wani larabci ɗaya biyu, ka je garin Larabawa, she kana yawan zuwa kasuwansu inda ake sadda wato lemu da sauransu, kana ji wani larabcin da suke na kasuwa kasuwan nan, ka kare ka zo Ghana, ka zo Nigeria, kuna disturb, kuna son ku doki wannan kuna gwada kaman shi ke nuna kaman kuna da imani, shi ke nuna kan ku mutanen kirki ne. Ba shi ba ne, ba shi ba ne, sam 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 sam. Musulunci bai taba cewa kaman wanda ya fi wani iya larabci ma yana cikin abin da ake gane imani mai shi ba. Bai taba fadiwa ba, bai taba yi ba. Sai sa ni in ka zo za ka min wani rigima da larabci, ka yi larabcin ka kare duka, shi gaggama duk da larabcin ka ce na jijjiga ka. Ba ku shaida ba? A kun shaida. Za ka yi manyan larabcin ka ka kare ka gama ka kab, Fuad Umar ya kama ka ya jijjiga ka, kowa kuma ya gani shaida. Kowa ya gama da ka, kowa shaida. Ikon Allah kenan fa. Sai sa kai ka je kana koyon larabci ne domin ka zo ka fitine mutane. Duk lokacin da Allah ya ba wani hikma mai shi ya gane gaskiya cikin abu, in ya faɗi, sai kana son ka doki larabcin ka nan ka shiga kasan mai shi da bai yi. Larabci ba shi ciki kai. Wani na nan cikin rayuwar shi, Suratul Fatiha kawai ya karantawa, ya kare kuma da maybe Ikhlas ko Nas, Falak, cikin sunan kenan. Bai wani zurfi ba. In ka sai da shi shikenan, da shi yake sallan shi, ya kare ce salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Amma wallahi ka samu wani malamin da yake hafizi ne, ya haddace komai cikin Alkur'ani, amma in ka zo gaban Allah, wanda shi fatiyan kawai ya karantawa da kul wallahi nan kawai yana gaban mai shi, tun da manya-manyan larabcin shi. Ubangiji bai auna imanin mutum domin yana jin manya-manyan larabci, bai ji. Daga Nigeria da Ghana da Niger da su Cameroon, West Africa, ko ce Africa, ake doka wannan abin ake yaudarar mutane da shi. Ta gani wani yana magana, yana so yi maka misalin wani abu, mutumin yana jin Hausa ko yana ji wani yaren da cikin Africa da ka kuma kana ji.
Amma shi ya ce maka muna kiran shi, shi maka ya kira sunan cikin Larabci. Muna kiran shi kusuwa, kai ba Larabe ne bo, muna kiran shi, shi ya fari kaza Larabci. Yasa kai kuma sai kana tambaya kaman ya sunan shi a Hausa, sai ce na'am, aiwa aiwa, yana so yi tunani, yi tuna na'am. Duka psychology ke na bawo, dukan nan psychology ne. Yana son ka duba shi kamar wani mai ilimi, wani gwani, wani wanga, yasa shi ya faɗi maka abin cikin Larabci. Kai kuma ba ka fahimci abin ba, kana neman shi cikin Hausa ko cikin Turanci, shi ta cewa kamar ya'ani yana sai maka isa kama psychology ne, anya ne da yake yana cikin processing nan. Kamin ka kare shi kanka ba, hey, wangan ga ya yi karatu kai bai wani abu ba, ya je ƙasar Larabawa ne, ya shiga kasuwa inda ake sada wato nono da lemu, shi ji Larabawa na fada wani Larabci ɗaya biyu, shi kawo gida zai fitine ka da shi. Amma wannan garin Larabawa na ba su wannan rigima da wannan Larabci na. Isa addini mun nan addini ne na wato in kai kirki in aka gani an faɗi, in ba kai kirkin kuma ba an faɗi, in ka zalunce wani aka gani an faɗi, in ka yake zaluncin kuma aka gani an yaba. Shi ne ba kan na za ka yi ka zo ka toyi mu mutane ka ce wai kowai zama wato irinka. Ina independence cikin addini in aka yi haka nan? Babu kenan. Ba addini ba ce ka je ka yi karatu ka zo ka masa ma kowa kaman tunanin shi ya yi kama da irin naka ba. No, kai inda kai wani ba annabi ne, to da wannan kaya ka samu ka convince mu inda kai ba annabi ne. Amma kai ga a'a, kashi na suliyanka, kurakuran kama kila namu ya yi shi times 1,000. Shi yasa kai ba yi ka zo kana iri wannan abin nan ba, rigima kawai kamar da kanka annabin dole, kowa ke da iri wani fahimta daban, kai nashin nan bai da kyau, naka nan ne. A wannan malaman zukanci ne, kowa yana da wani fahimta yi ca banban da naka, mai shin zuku ne, mai shin kaza ne, mai shin kaza ne. Shi yasa kai kawai ne, ai ka kai ba annabci kenan, domin su kawai ne suke cikin wannan ɓangaren nan. Hatta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manya manya cikin su ma ba su shiga wannan wato sahun ba, inda yake a ce kaman wato 100% ba su shiga wurin ba. Akwai wanda man suka shiga suna buga suna ce kaman annabawan kuma selected ne, wasu ɓangaren kuma suna su tattaban kurakurai banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce annabawan duka kakab ba su wani kuskure, ba su laifi. Ka gani? To kai me ya kawo ka wannan gonan nan? A annabi, in ka je Kaduna ka je ka gansu annabawan kariya suna zuba wurin nan. In ka je Kano ka gansu annabawan kariya suna zuba wurin nan. In ka je Sokoto Nigeria ka gansu annabawan kariya suna zuba wurin nan. Duka waye baku dama ku declare annabci? Eh, wannan yana cikin slavery. No, slavery ne da yake ana so a yi wasa da Larabcin. Addinin mu bai ce ka yi haka nan ba. Addinin mu yana son kana jin wato ra'ayin mutane, ka ji ka kare, sai ka auna da gaskiyan nan, sai ka samu conclusion, way forward. Aka addinin mu ke so. Ba wai wani ka zauna wani wuri cikin wani lungu daga Kaduna, baka sana'a, baka komai, kana wurin ci da addini, ka kare kana yawo ko nan ka tafi ka mobile money, kana ta karɓan kuɗi ga bank account, ka kare ka ce wai kai kayi kana son kowai samu irin fahimtan ka. A Fuad Umar ya kamata ya gane kaza kaza, get out of here. Ya kamata ya gane, in zai gane ba wurin naramai ba, narami ya batar da kai. Don abin da za ka koya mini shine sharri. Tun da ma abin da za ka gan ya hada ni da wato wasu naraman kenan. Na ce musu su bacci da addini, su bar fitinan rayuwar talakawa, su bar makirci, sharri da kage da kasafi. That's it. Shi kenan fa. Banda wannan ban je na shi kenan. Ta wanga duka ka gani alhairi ne.
Shi yasa kafin mu kullu kuma ya kamata mu musu addu'a. Addu'an cikin Hausa za mu yi. A cikin Hausa za mu yi, domin ni ban te kasuwan Larabawan nan ba. Eh, ban taba zuwa wani kasuwan Larabawan da ake sayar da lemu-lemu da wasu kayayyakin dabino-dabino. In kana jin Larabawan suna at'am, suna kaza, sai kuma kana ji da ka komo kana rigima, kana fitina mutane. Ban je na shiga kasuwan nan ba. A'a, shiga kasuwan Larabawa ba. Yasa in ka zo za ka yi magana gwargwado abin da muka fahimci cikin Hausa, in ka faɗi mun gane, mu mu faɗi ka gane. In Turanci ne kuma mu faɗi maka cikin Turanci, ka ji ka fahimci shi ne. Amma ba mu baka wani dama ka zo ka doki Larabci ka enslave mu. Ba mu baka wannan daman nan sam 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 sam. At the end of the day, mai ci da addini, rago wanda bai sana'a, nashi ne kullum ya tashi duka bara bara bara. She kai ka zo ka ce za ka command mutanen da yake suna da independence, suna da just cikin affairs su. Ba mu baka wannan dama. No way. Kaiwa kusuwa, ku zama adilai kawai, ku zama masu gaskiya, ku zama wa'anda yake ba ku fitina rayuwar talaka, ku zama wanda yake in dan wanku kun ga ya ci gaba cikin wani abu, kar ku saura hasada na kacin ku, zuciyanku zafi. Ya za ku yi dan wanga ku bata mishi shani? Ya za ku yi yar wanga ku bata ma duka, domin ba ta ciki ku, ba ta da fahimtan ku. Independence, back off. Shi ne gaskiyan. Muna gaya muku gaskiya. Zage duba, duk wanda ka faɗi mishi gaskiya yana zage-zage ko wani ba kauye ne, ba very typical ba kauye ne, bai waye ba, duniyan nan yana baya-baya. Kai kauyen ba kauye ne sosai, bai waye, bai san komai ba. An daure wuyan shi ne kawai, ana jan shi kamar rago. Shi ne wannan ejentocin ragunan wannan naraman nan da kun ga suna zage-zage da sauransu. Duba kai, aka haife mutum, akwai wa'inda yake ana ba su milk su sha, sai wani kuma ana ba shi ciyawa ya ci. In ya girma dole ya zamo almajiri nawa na Bello Rago. Ciyawa ake ba kake ci, in ka girma kuma ya za ka yi, za ka behave, ka zama almajirin Bello Rago. Shi yasa ina mutum ka duba cikin shaninka, ka keep yourself just cikin kominka. Da abu ya zo gabanka, auna abin nan fa, auna abin nan, gaskiyan da ke cikin abin nan, sai ma gaskiyan nan ka faɗi. Kaka yi wani kame-kame domin ka burge wani. Kai ma baka da kunya, bai baka kunya, wai kana zaune kai kana burge wani, zaka yi magana domin ka burge wani kan Facebook, domin ka burge wani kan WhatsApp. Me shi zai rubuta maka? Zai ce maka wani menene, kai ka wani magana ne. In ka kare, me zai maka? Nothing. Isa mutum kaka yi rayuwanka based on wannan abin nan. Faɗi gaskiya ne kawai, ka analyze abin da yake yana gabanka, ka deliver gaskiyar maganan nan. Haka muke yin a Cable FM. Muna tankade gaskiya ne cikin kowane shani mu deliver ma al'umma. Amma muka deliver maka abin nan, ba mu masa maka she ka yadda fawo. Muna baka wannan presentation ne, kai ka doki, ka je ka auna da wanda ka jin wanda ake yada wannan, ka gane menene gaskiyan nan, she ka decide for yourself. Ba cin mutunci, ba zagi, ba sharri, ba kage, ba kasafi. Ta gani, sauƙi kenan, simple. Ta gama kenan, wanga rayuwar sauƙi ne, sauƙi. Amma in ka ga wani bayan kun tankade, domin abin da ya sa aikin ke da difficult, wanga miyagun mutane suna hada ne gishiri ne da kuma sikiri cikin kwano ɗaya, sai su zo za su sayar da mutane, su ce kaman wai duka sikiri ne. Shi mu ce a la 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 la, ka gani, la a la. In ka ce la nan, sun ce ba ka je kasuwa ne. Sa in kana son ka pretend kaman ka kuma ka je kasuwan Larabawan nan, sai ka ce la la la. Ka gane, ka ce la, sun ce ka oh kai. Yasa in kuma kana son ka pretend, ka ce la la. Ka gani, ka gaya musu. Sai mu ce ba haka nan ba ne.
Sun hada sikiri ne da gishiri, suke yaudaran kamar duka sikiri ne. To mu hakki ne a kanmu mu tankade shi, mu separate gishirin nan da sikirin nan, mu present ma al'umma. Wanda kake son gishirin nan, to mun separate shi, gashi nan nan, je ka sha gishirin. Wanda ke son sikirin kuma gashi nan nan, amma kada a hada a zo a gama mutane kama abu ɗaya ne. Shine muka ce no way, no how za mu accept mu gani irin wannan abin ba mu fada. Bai ji, bai ji. Principle ne fa. Ya kamata mutum wannan wanga abin yana cikin system ka. In ba haka kake ba, kai faɗin gaskiya na maka wuya, ko kana gan kaman wa'anga shakiyai kyankyaso kankanana mosquitoes sun zage ka ko sun ci maka mutunci, kai nan ka saura baya kenan fa. Wanga shakiyan sun zage ka, sun ci maka mutunci, kai da ya kamata ka yi ba ka ma kulawa da su, amma ka faɗi musu gaskiya, shi yasa jikin su ke zafi. Kai ka gan bukatan ka biya, ka gan suna zafi ai. Ka gani, duk lokacin da ka faɗi gaskiya ana yada maka sharri, ana maka kage da kasafi, to buƙata ya biya, ka strike inda ya kamata, ka taba inda ya kamata ka taba, alama kenan. Ce sa in ka gan suna zage-zage, suna cin mutunci, suna wangan nan, to wannan duka alama ne kaman gaskiyan ya shiga daidai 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 daidai, ya shiga. Shi ne zafin da yi. In ka doki naman ka jefa shi cikin wuta mai zafi, me kake ji? Pa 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 pa, nama na ta tututuma, ka gani ririgima ita hakan ga yana hakan ga. To su ne wannan naman nan da muka jefa su cikin wuta, suna jin zafi ne, to bounce left, right, su wani furu-furu, wani ruwa, da dukkan nan misbehavior nan duka yana cikin, domin mutane su shirya makirci, su ta kulla shari, sai kai ka zo kana tonawa, kana nan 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 natawa, sai ka ce kamar ka su yi zage-zage. Kada kan ka yi tunani mana abe yi, kagan dole ne su yi zage-zage. Kai ka duba fa, kai sun yi na ta shari, shari suke ta yi, kage, kasafi, sai kai kuma ku zo Cable FM kuna ta tonawa, kuna ta faɗin gaskiya, sai kana expect kaman su maka tabe ne. Ah, no, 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 no. Zagi, zagi, cin mutunci. Domin me? Ka burga su cikin wutan, suna ta pa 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 pa, sa ta jin wuya. Sa gaskiyan nan yana da zafi. Shi sa wasu sai su ce kaman ba ya wa'anga naramanta ejentoci su suke son zage-zage da sine-sine hakan ga cin mutunci, zage iyayen mutane. Me yasa suke wannan zafin nan ne? Farin gaskiya nan ka faɗi shi yana da ɗaci. Kaga in ka sa wani abu mai ɗaci bakin mutum, fuskan shi, alaman fuskan shi duka na sakewa. Ka gani? To ini shi kenan, Cable FM muna zuba wannan wato gaskiya mai ɗaci a bakinsu, da mun zuba musu sai ka gan sun get bitter, sun fara suna misbehave, suna wani shirme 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 shirme, amma dukansu bai render musu anything positive. Bai render musu anything positive. Sai dai su kwanta da hankalinsu, su me, su wato bi gaskiya. In cikin sha'ani an fi ka gaskiya yau, kai dai ka yadda, kila gobe kuma ka fi wani gaskiya. Amma ba kullum za a yi abu ka ce wai kai in mutum na da gaskiya ma kai ka doki larabci ma ka hana mai shi gaskiya. A bai yi, mai shi ya fi ka gaskiya, ta fi ka gaskiya, amma kana son ka masa don kai ka zama malami ka fi mai shin gaskiya. Wannan ba addinin musulunci ba ne, ba addinin musulunci ba ne. Ko ku 1 million in kuka tattaru, in mutum ɗaya ne ya fi ku gaskiya, ba laifi, ya fi ku gaskiya fa. Larabcinku, wato matsayinku cikin siyasa, ku hada duka, bai yin ku fi wanda ya fi ka gaskiya, ka fi shi gaskiya, bai yi. Kaya ka masa, ka fitine mai shi yau, ku fitine wannan bawan Allah yau, amma a taƙaice wa'annan wanda aka zalunce su za su ci nasara. Shi ne abin da ya sa kamata ka gane. Idan kana makirci, makirci bai last long. Ka yi ka samu wani short term wato result, Amma long time ka fail, ka ji kunya, duniya kuma kowa ya ganka. Aka bi yake ya look kaman kana have a good time domin kana makirci, amma ya kan lokaci duka ya zama zero. Suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Until our next presentation, ku zama masu faɗin gaskiya, ku faɗi gaskiya nan kuma komin dacin gaskiyan nan. Ina ce muku salam.